أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna ƙara tajadidin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya rayuwarmu cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba mu iko cikin ni'imarsa muka ɗabbaka wannan littafi mai albarka domin gyaran ibadunmu da yadda za mu riski Allah lafiya. Muna fatan wannan karatu da muke yi, Ubangiji Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, Ubangiji ya sa mu fa'idantu da dukkan abin da muka ji da ko kuma muka karanta daga cikin wannan littafi mai albarka, wato Mukhtasarul Akhdari, littafin Akhdari kenan na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, wanda wannan gidan TV mai albarka, wato Abba Graphic TV, suke ɗaukar nauyi. To muna ƙara godiya gare su da kuma ƙara musu addu'a Allah ya ƙara jajirtar da su a cikin lamarin. Shi kansa wato daraktan gidan gaba ɗaya, Alhaji Abba kenan ko Mala Abba kamar yadda ake faɗa, to Ubangiji Allah ya ƙara haɓaka arzikinsa. Insha Allahu, kamar yadda muka zo a yau shine zama na biyar wanda za mu zauna a cikin karatun wannan littafi na Akhdari, wanda a zamanmu na huɗu mun zauna a wazina da yin zina. To zina Allah baya santa kamar yadda muka faɗa, kuma wannan mai littafi ya kawo akwai gargaɗiɗɗuka kala-kala, akwai abubuwa da yawa. Wan nazar ila ajnabiyyati, da kallo ko duba zuwa macen da ba 'yan uwarka ba. Kallon macen da ba 'yan uwarka ba, shari'a ta hana, Allah baya son sa. Wata luzzos bi kalamiha, ko kuma jin daɗin zancenta, ka ringa jin muryarta, ka ji daɗin muryarta, ba matarka ba ce, Allah baya son wannan. Wa akala amwalin nasi, wato da cin dukiyar mutane kuma, aka ce bigar ɗibbin nafsi, ba da san ransu ba da ransu ba, ka ringa cin dukiyar mutum bai baka ba, to wannan ma Allah baya so. Idan ka ci wannan ka ci haramun sunansa, kuma Allah baya yafe laifin wani akan wani. Ƙwarai da gaske, shi Allah in shi ka sabawa, wato dama Allah algafaru ne, kakan iya yin istighfaru sai gafarta maka. Amma idan wani bawansa ka sabawa, to sai dai in ka je gurinsa ka same shi, wane nema kaza nema kaza, ko da ku bai sani ba, nema kaza nema kaza, wane da Allah ka yafe min, ka yi min afuwa. Idan ya ce ya yafe maka, to shi kenan Allah ya yafe maka. Idan ko bai yafe maka ba, to daman Allah ya ce inni haramtu zulman ala nafsi, ya ce akan kaina ma ni Allahu na haramta wa kaina zalunci, in ji Allahu kenan. Wa akalu bishafati, aka ce da ci da ceto. To ci da ceto ɓangaren suna da ɗan dama, su ma suna da yawa. Tsinci mutum a cikin wata matsala wadda kuma kai kake da damar da za ka kuɓutar da shi. Misali, mu kawo misali da misali, mutum ne ya faɗa cikin rijiya. To kai kuma mutumin nan da ya faɗa cikin rijiya, sai ka zo wuciya, sai ka ji ihunsa ko maganarsa, sai ka zo don ka taimaka masa. Kana da abin da in ka sa masa zai kama ka fito da shi, tunda ceto yake nema. Sai ka ce masa, sai ka zira masa abin, bayan zai riƙe sai ka ce masa ko kuma ka nuna masa abin, Za ka zira sai ka ce sai ka bani kaza zan fito da kai. To in kai wannan kayi ci da ceto, kayi ci da ceto, shi ma Allah baya son sa. Aka ce au biddini, ko kuma ci da addini. Ci da addini shine za ka iya a matsayinka na masani ko malami maka kana karantar da ɗalibai ko kuma a'a kana da'awa misali, za ka iya zuwa saboda kana kwaɗayin wani abu a hannun wasu mutane, sai ka je ka ɗauko hadisi san ranka ko kuma a'a wata magana dai ka hadisantar da ita, ka shimfiɗa yadda za ta yi daidai da ruhinsu su ji suna santa, saboda ka bi ra'ayinsu ka ajiye faɗar manzo Allah. Idan kai wannan to za su baka wata dukiya ko kuma wani abu. To fa ka sani, kamar yadda wani hadisi yake faɗa mana, idan ka yi aiki don Allah to ladanka yana ga Allah. Idan kuma kai aiki don wani abu da kake buƙatar ka samu a gurin ɗan adam, to fa ba ka da lada, wannan sakamako naka yana ga abin da kake nema ɗin. Ƙwarai da gaske. Wannan shine wa akalu bi shafa'ati, da ci da ceto, au biddini shine ko ci da addini. Wa takhiru sallati, da jinkirin sallah, an auqatiha, sai lokaci aka ce da barin lokacinta. Ma'ana lokacin sallah yayi sai ka ce a'a bari ɗan jirkita, ko wani abu ya ɗauke hankalinka, ka ƙi zuwa kai sallan nan har sai lokacinta ya shuɗe, sai ka zo ko ka haɗa azahar la'asar misali. Don wasu ma sai ka ga sai su haɗa sallah biyar, wallahi akwai masu haɗa sallah huɗu ko biyar. To gaskiya yan uwa, ane wa Allah wauta. Shi isa mai wannan littafi mai albarka ya kawo wato duk abubuwa wa'inda Allah baya so. Jinkirin sallah ba Allah baya son sa. Da kaji an ce Allahu akbar ko kuma hayya alal salat, ku tafi zuwa sallah, hayya alal falahi, ku tafi zuwa tsira, to kai ma mai neman tsira ne, mai zunubi ne gurin Allah. Tashi ka bar komai, ko me kake yi, ka tafi neman Allah, ka je ka gaida Allah, ka dawo. Kai kanka a matsayinka na mumini musulmi sai ka fi samun nutsuwa. Ta ko sana'a kake, to rufe shagon ko kantin ko kasuwar, ka tashi ka je. In ka gaida Allah ka dawo, sai Allah ya sa albarka ma a cikin kasuwancinka, saboda ka karɓi umarnin da ya ba wa manzon Allah ya kawo maka sallallahu alaihi wasallam. Wala yuhillu lahu, bai halatta ba a gare ka kai wannan baligi, suhbatu fasikan, kayi abota da fasiki. A da yawa mutane suna ɗauka kamar fasiki a cewa mutum mazinaci shi kaɗai ne fasiki. A'a, fasikanci yana da yawa. Fasikanci, zinar fasikanci ce, to amma akwai hanyoyi da yawa da in ka kira mutum fasiki, fasiki ne, tunda kalma ce mai muni. Wato fasiki shine wanda farko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo masa Qur'ani ya ce bai yarda da manzan Allah ba ko kuma bai yarda da saƙon manzan Allah ba. To fasiki na farko kenan, wanda duk wani fasiki to a ƙasa da wannan yake, tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya ba saƙon komai, ya amuru bil ma'rufi wa yanhauna anil munkari, kamar yadda muka karanta a baya. Shi Allah ya bawa umarni, ya Rasulullahi ga ya musu su aikata kaza shi nake so, gaya musu su bar kaza shine bana so. Ƙwarai da gaske. To fasikanci yana ɗaya daga cikin wanda ya karɓi saƙo daga hannun manzan Allah, ya karanta Alƙur'ani ko kuma ya ji daga Alƙur'ani, ya nuna ya bijire, ya nuna ba zai ba. To fasiki na farko kenan shine ƙin karɓar saƙon Allah daga bakin masoyinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan fasikanci, zina tana daga cikin fasikanci mai girma ƙwarai da gaske, domin Allah baya santa. Mazinaci shi isa aka kira shi ma da fasiki, kamar yadda mu gama garin mun fi sanin fasikancin da kamar in mutum ya mazinaci ne. Da abin da zai zama ka bijire wa Allah, Allah baya son sa, ka bijire wa saƙon manzo Allah, to sunansa fasikanci, ba a son sa ƙwarai da gaske. Sannan aka ce suhbatu fasikan, ko ya habuta da fasiki, wala mujalisatuhu, ko kuma ya zauna guri ɗaya da shi.
Balle zama da shi guri ɗaya bi gairi daruratin, ba tare da wata larura ba. To ‘yan uwa, zama da fasiki da aka ce ba tare da wata larura ba, a'a, abin da yasa aka kawo abin, aka kawo wannan, saboda dole akwai inda za a samu laruri na rayuwa da fasiki wanda babu yadda za ka yi. To misali shine kamar harkar kasuwanci. Harkar kasuwanci takan haɗa ka maƙotaka da fasiki wanda kana neman abinci yana neman abinci, duk gurin Allah. To amma ba yadda za ka yi da shi, kuma ku yi siyi da siyarwa, amma fa al'amarin ka kai da shi ku yi wani mu'amala, misali ta haɗakar zaman hira ko wani abu, a'a, Allah ya hana wannan, ba ruwanka da shi, domin ya bijirewa wanda ya yi ka yi shi, ba ka da wata zamantakayya da shi. Ko kuma kamar yadda ake yi a misali kamar hawan motar haya, sai ta haɗa ku a ciki kuka zauna, wannan shi ma ya shiga cikin laruri, larura kenan wadda babu yadda za ka yi. Ka hau motar nan, fasiki yana ciki, ko kuma ya hau kana ciki, to wannan ma yana cikin laruri. Sannan akwai abubuwa makamantan wa'innan, amma in ba su ba, dan a'a ku zauna da shi wata hira ko kuma ku zauna da shi ku yi wata mu'amala dai haka ta abokantaka ko duk babu, Allah baya so. Allah ya ce ka ƙyale shi, ba abin da zai maka illa ma ya tura ka cikin bata. Ƙwarai da gaske, kai dai ka zama mai masa addu'a ko da a ɓoye, Allah ya shirye shi, shi kenan. Shine abin da ake nufi da wala mujalisatu, balle zama da shi bi gairi daruratin. Wannan ita ce larurar da za ta sa misali da makamancinta za ku zauna tare da shi. Wala ya qalib rizal makhluqina, kada ka nemi yardar abokin halitta, ma'ana fi saqatil khaliqi, abu sa saba wa mahalicci. Kawai sai ka zo ka samu a cikin wani yana aikata wani sabo, sai ya zo maka da tayi, ko kuma kai ka je ka same shi saboda kana tunanin za a samu wani abu a duniya. Wane, ina so ka sani a cikin lamari kaza, ko kuma shi ya zo maka ya ce ai kaza, ka zo mu je mi kaza mi kaza mi kaza, ana samun kuɗi ko ana samun kaza ko ana samun, kai kuma kana buƙatar da wannan abin da ya faɗa, ya ja hankalinka da shi, kuma abin saba wa Ubangiji ne. To in kai masa biyayya, a to fa ka bijirewa Allah, kamar yadda bai girmama saƙon Allah ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, ya bijirewa Allah, to kai ma wato kun yi daidai da shi, ya ja ka cikin saɓon Allah kuma ka yarda da shi ka karɓa. Shine ridil makhluqina, da abokin halitta, bi sakatil khaliqi, cikin sabawa mahalicci. A qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai girman ƙadari da ɗaukaka ya ce, wallahu wa rasulahu a haƙu an yarduhu. Ce Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam su ya fi cancanta ka yi musu biyayya kuma ka yarda da su bisa karɓar saƙonsu. Kada ka ma'ana ka bijirewa wanda zai kautar da kai bisa karɓar lamarin Allah. Sai ka duba karatu ko ka nemi malamai su gaya maka ga abin da Allah ya ce, kar ka bi shi. In ka bi shi to kun yi tarayya cikin saɓo. Allah da manzansa su ya kamata ka yi wa biyayya. Abin da suka ce a yi, a yi. Abin da suka hana, a hana, a ƙi. In Kano mumini na, amma fa idan ka kasance mumini mai imani kenan. Ashe idan ka aikata kai wa wancan biyayya, abokin halitta, ma'ana wani mutum irin ka, kai ma biyayya bisa ga sabawa Allah, ashe ka zama mara imani kenan, ba ka da imani. Domin imani da shi ake samun Allah. Imani shine abin da in Allah ya yarda da bawa yake bashi. Imani Allah yana ba bawa, idan bawa ya yi fatali da shi, shikenan Allah sai ya riƙe kayansa. Shi ko kuma ƙarshe kuma ka san mutum ya san makomarsa, Allah ya kiyashe mu. Ce in kanu mumini ne kenan. To ƴan uwa, saboda yanayi, insha Allahu a yau zama na biyar a nan za mu takaita insha Allahu, kuma sai mu ɗora a zama na shida. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da muka faɗa na kuskure ko muka karanta, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka gafarta mana. Abin da muka faɗa na daidai ba daga mu ba ne, Allah daga kai ne, kuma cikin ni'imar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya Sannan muna ƙara tajdidin addu'a ga 'yan uwa tare da wannan gidan TV mai albarka, wato Abba Graphic TV, yadda suke ta ƙoƙari, suke ta ba da gudunmawa, jajircewarsu a kan lamarin Allah da manzan Allah, suke ta ba da gudunmawa da jikinsu da jininsu da dukiyarsu. Ubangiji, muna fatan Allah kar ka gaji da su, kuma Allah ka ƙara haskaka su a duniya. Ubangiji Allah, dukkan bukatunsu Allah ka biya, da ma'aikatan da shi mai gidan nasu da yake ta wannan ƙoƙari akan lamari na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna godiya, Ubangiji Allah ka ƙara haɓaka arzikinsa, Allah ka sa da abin da yake da buƙata, Allah mun yi tawassuli da alfarman manzan Allah, Allah ka biya masa. Ubangiji Allah, in ka yarje masa ya je, Allah ka sa yayi ta zuwa, yayi ta zuwa, yayi ta zuwa, yayi ta zuwa. Ubangiji ka sa shi zai biya wa wasu ma. Muna fatan kuma Ubangiji ƙara haɓaka arzikinsa. Allah, yaransa da yake ta ɗawainiya da su, Allah kai ya gaji da shi bisa ga kyautata musu da yake. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, da mu da shi gaba ɗaya. Da mu da shi gaba ɗaya, to Allah ya kai mu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara fatahi, ya ƙara buɗi insha Allahu. Kamar yadda na saba faɗa, kun saurari wannan karatu daga bakina ni Sharif Saminu Ahalan, wato wa hadimi ko kuma a ce halifa ga Maulana Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu, ta wani fannin kuma aka ce sakatare da haka wasu suke cewa. To Allah ya saka da alkhairi. Muna fatan shehu Allah ya ƙara masa lafiya yadda yake tarbiyar mu. Ubangiji Allah ka dafa masa. Mahaifiyarsa da ta rasu, sai da tuna yaya, Allah ka jaddada mata rahama. Mahaifinsa Maulana Shehu Yahya, Allah ya jaddada masa rahama. Shi kuma shehu Allah ya ja mana kwanansa cikin aminci, ya ƙara masa sutura da'ima madawwamiya, yadda ya ɗau kowa masoyin annabi ne, ɗansa ne. To Ubangiji Allah ka ƙare masa fada a gaban manzon Allah. Ubangiji ka ƙara masa haƙurin rayuwa da mu. Ubangiji, ilimin da yake ta shayar da mu, Ubangiji Allah, dan alfarman manzon Allah, Allah ka kai masa ladan zuwa ya tashi tare da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zama wasu mu kuma ta saduwa ga manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.